Akwai waɗansu ababa da ake ce musu ad-daruriyatul khams. Waɗansu malamai suna kiransu al-kulliyatul khams. Waɗannan ad-daruriyatul khams, wato addinin musulunci ya zo ne domin tabbatar da waɗannan, domin kyautata rayuwar mutane. Waɗansu ababa ne guda biyar wadda larura ne, dole kowane ɗan adam a samar mishi da wannan abu. Abu na farko shine hifzuddin, tsarewa mutane addini. Tsarewa mutane addini. Duk waɗannan azzalumai da kake ji suke ɗiban billions na dukiyar al'umma, ba rashin tsoron Allah ba ne? Wadda yake tunanin zai je ya tsaya a gaban Allah, ga shi ga ubangijinsa ya tambaye shi akan kuɗi, albashinka, kasuwar da ka kasa ka siyar ka ci riba, Allah sai ya tambaye ka, ka mishi bayanin yadda riban ya shigo. Balle kuɗin sata, ba rashin tsoron Allah ba ne? Idan an tsare addini, wadda yake tunanin haɗuwansa da Allah ya ɗebi dukiyar al'umma triliyon ya je ya ajiye? Ba zai yiwu ba. Matukar ba a tsare wa mutane addini ba, ba dama rayuwarsu ta kyautata, sai dai irin rayuwar 'yan duniya. Yawa a ci, a sha, rayuwa ana zaune, kowace anguwa akwai kulob a sha giya, wannan ya ɗauko bindiga ya harbi mutane ya tafi. To wannan ita ce jin daɗin da mutanenmu suke so. Saboda haka a samu rayuwa ta yi sauƙi, amma kuma kowa yana da 'yancin ya yi yadda yake so. Yanzu duk inda ake ganin sun ci gaban, ba haka ba ne. Mutum zai je ya tatul da giyansa, ya ɗauko bindiga ya buɗe wa mutane wuta. Wannan akwai 'yanci a nan? To abu na farko hifzuddin, tsare addinin mutane. Abu na biyu hifzun nafs, tsare rai. Kowa a bar shi ya rayu, kar wani ya shiga cikin jinin wani, kar wani ya taɓa wani. Shi yasa idan ka bi da ka samu duk haddi, galibi duk wani hukunci na haddi da ake sukan musulunci da shi, to da ka samu akan waɗannan ad-daruriyatul khams ne. Ko dai wasa da addini, wasa da addini wasa da lahirar mutane ne. Wadda bai yadda a tsare addini ba, to dama can shi bai yadda akwai lahira ba. To kar ka yadda a ɗora ka akan wannan tunanin. Saboda haka in ka ji haddi akan ridda ko wani abu, to wani abu ne kacokan da zai ruguje addinin mutane. Sai tsare rai. In ka ji an ce wadda ya kashe a kashe shi, an yi haka ne don a tsare rayuwar mutane. Walakum fil qisasi hayatun, Allah ya ce cikin kisasi in mutum yayi a yi mishi, Allah ya ce a nan za ku samu ingantacciyar rayuwa. Na uku hibzul aqal, tsare hankali. Kar a bar ƙwaya yana yawo a tsakanin mutane. Har cikin anguwanni akwai masu sai da ƙwaya. Matukar mutane za su yi shaye-shaye, future na al'umman yana cikin haɗari. Matukar matasanku suka fara shaye-shaye, suka tsunduma a harkar shaye-shaye, to mustaqbal na wannan al'ummar, makomar wannan al'ummar abin tausayi ne. Saboda kake ji ake cewa giya in mutum ya sha a mai haddi, dukka bi waɗannan haddi haddi da ake yi, ana yi ne don a zaunar da mutane lafiya. Akwai hibzul irin awin nasal, tsare nasal, tsatso, tsare mutuncin mutane. Sai a ce in mutum ya ma wani ƙazafi a mai bulala kaza. In aka bar abun karazu da kowa zai shiga mutuncin kowa, kowa zai je ya zinaci yar kowa, al'ummar ba za ta taɓa daidaituwa ba. Ba za ta taɓa daidaituwa ba. Musulunci sai ya ce a tsare wannan. Akwai hibzul mal, tsare dukiyar mutane, kowa dukiyarsa ta zama cikin aminci. Idan rayuwa ƙwace yana nan, fashi yana nan, dukkan waɗannan sace-sacen suna nan, ta yaya da a samu aminci a cikin al'umma? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi yasa duk wanda ya cire addini a rayuwar mutane bai nemi mutane su zauna lafiya ba. Saboda haka ana so mutane su rayu a cikin 'yanci, amma kuma ya halatta su sha giya. To ta yaya? Ta yaya? Sannan an yi doka ƙwaya laifi ne a ƙasa, amma shan giya kuma ya halatta. Gaba baya mana. Saboda ka in mutum ya sha giya bai laifi ba, in ya sha tramol ne ya yi laifi. Allah ya sauwake.
To duka addinin Musulunci na daga cikin abin da yake saita mutane ya daidaita su. Shi yasa in mutum ya fahimci addini, ya yarda kuma ya riƙe addini, zai yi rayuwa da shi. Tunaninsa ma ba irin tunanin kowa ba ne. Allah ya sa mu dace. To yau za mu tashi a farkon aya ta 106. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين.
To sai Fir'auna ya ce ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam, qala in kunta ji'ita bi ayatin, ya ce wa Annabi Musa har in ka zo da wata aya, wani dalili, wata hujja, wata mu'ujiza da za ta tabbatar kai manzon Allah ne, fa'ati biha, ya ce wa Annabi Musa ka zo da ita, in kunta minas sadiqin, in kana daga cikin masu gaskiya. Jama'a kun fahimta? Ai jiya mun ji abubuwan da Annabi Musa ya gabatar, saƙonnin da Allah ya aiko shi da shi. To ga abin da Fir'auna ya mai da martani. Kala ya ce in kunta ji'ita bi ayatin, har idan ka zo da wani dalili, wata aya, wata mu'ujiza da za ta tabbatar da abin da kake da'awa, fa'ati biha, ka zo da ita, in kunta minas sadiqin, in har abin da kake kai gaskiya ne. To bari mu in dan me da mu baya. Kaga abubuwan da Fir'auna ya jefo wa Annabi Musa da farko: alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min alkafirin. Inda Annabi Musa ya biye mishi da har yanzu ana ta magana ne akan wancan. Karka yadda mutum ya ɗauke ka akan topic ɗinka. Martani kawai yayi na kai tsaye, wancan abun da kai na kyautata mun, ya ce ba kyautatawa ba ce, tun daga 'yan uwana sun zama bayi a ƙarƙashinka. Ba 'yanci ba kenan? So mai gidanka ya baka mota, ya saya ma gida, ya baka kujeran maka, amma ga nan anguwanku babu ruwan sha. In kana tsoron Allah ka je gidan rediyo ka ce yayi komai? Don an baka mota. Mata tun ƙarfe 4 na asuba suna layi a famfo domin su ɗebi ruwa. To ya ce mishi aikin banza ne, an abatta bani Isra'il, saboda ka bautar da 'yan uwana bani Isra'il. Wancan laifi kuma da kace na yi, wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin, cewa kayi butulci, qala fa'altuha idan wa ana min ad-dallin, ya ce na yi wannan laifin ne lokacin ba shari'a a hannuna. Ba magana ya kare ba? Sai ce to mu dawo kan aikin da na zo da shi. Haka ake man sagir. Yadda kaga muke yin nan, akwai platform, shi wannan platform din kawai ana sharhan Indian film ne. In kana so ka san tarihin wani dan fim, ka dinga sauraron wannan channel din. Akwai platform shi kuma iya abin da ake sharhan dambe ake yi. Akwai platform shi kuma na 'yan comedy ne. Akwai platform ga sunan kowa. To kai sai ka bar naka abin da kake yadawa, ka je ka biye ma abin da wani yake yadawa. Talla ne, kowa ya tallata hajarsa, kowa ya tallata nashi. Wani shafin sharhan ƙwallo kawai ake yi, to kai kuma sharhan Ƙur'ani da hadisi kake yi. To sai ka bar naka ka biye ma wancan? A kowa ya tallata nashi, kowa ya tallata nashi. Saboda haka Annabi Musa sai ya dawo da Fir'auna kan abin da ya zo da shi. In ba don ya san yadda al'amuran suke ba, to da yanzu ana ta tukawa akan ai ya taɓa kashe wani a wancan lokacin.